Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Wata nan ta gaya mana, ta ce a wajen gidansu akwai makwabcinsu da ya ɗauko maman shi daga ƙauye tana jiya, aka kai ta asibiti ta samu sauƙi. Ranar ta samu sauƙi aka sallamo ta daga asibiti, sai matan ta zaunar da shi, ta ce ita fa sai dai a zaɓi ɗaya. Ta ce wallahi ita ba za ta jiya ko wani ba, ko dai maida ta asibiti a samu daga nan ma a samu ko allura ce a yi mata su huta, don yanzu ba ta da wani amfanin da za a ce a batta, ko kuma ya ɗauke ta ya maida ta ƙauye inda ya ɗauko ta, amma ita wallahi ba za ta riƙe uwa wani ba. Akai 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 har ya gamsu shi ma ba za a iya riƙe uwar shi ba. Saboda haka ran nan da daddare tana kwance kawai sai ta da ita ce, mama likita ya ce mu maida ki asibiti. Ta ce to a bari in kimtso in fito. Ta kimtsa ta fito. Sai da ta fito kawai aka sa ta mota, kan fita ki kawai ya je wani wuri kawai sai ya tsaya ya ce sauko. Maman nan ta sauko, ya kama hannunta za a tsallaka kamar wata kwalbat, kawai ana tsaga tana daga kafa za ta tsallaka ya sake ta, ta zunduma cikin kwalbatin nan. Shine wani shi ya zo da asuba an fito sallah ya ji nishi a cikin wurin nan, ya dawo gida ya rufe gida ya shige, sai ya ji nishi ya ce kai a zamanin nan fa mutum bai zuwa wajen da ya ji motsi sai in ya kira mutane, bari ya kira mutane an fito daga masallaci, ku zo da Allah kusa da gidana na ji ana nishi cikin kwata. Aka zo sai ga tsohuwa kwance a cikin kwata, ta sha ruwan kwata. Aka tattaba aka kamo ta. Mama ina za ki je? Ta ce ɗana ya kawo ni. Ya kawo ki ina? Ta ce cewa in fito mu tafi asibiti da daddare, kuma ina zuwa nan wani ni dai ban san da aka yi wani dai na ji ni cikin rami. Za ki gane gidan? Ta ce ga gidan mu can. Aka tattako ta aka ja kwankwasa gida, kawai ya fito. Inna lillahi, mama yaushe kika fita? Ta ce ban gane yaushe na fita ba, kai da ka fito da ni ka ce mu tafi asibiti, ka je ka na ji ni a rami. Ya ce ka inna lillahi. Da Allah jama'a ku yi haƙuri, na gode. Kun san tsofaffi. Buɗe gida ta fito ba mu sani ba. Ta ce buɗe gida, na buɗe gida. Ya ce jama'a kun san tsofaffi. Ta ce to tsofaffi, amma dai yanzu ka kalli ido na a ce in ma ƙarya, ni da na yabe ka ce zan ma ƙarya. Allah ya sauƙaƙe. Ta ce a tafi. Ya ce da Allah jama'a ku yi haƙuri, wallahi mun muwa ba mu san sanda ta buɗe gida ta fito ba, ta je ta faɗa cikin abun nan. Mun gode, mun gode. Ya ja abun shi ya shige cikin gida. Da aka zo da safe ta ce yanzu ni ne za a ce in ma ƙarya? To abin da nake so gobe ka ɗauke ni ka maida ni cikin ƴan uwana wanda suka rage, in mutu a can cikin su ya fi man mutuwa wurinka. To kun ji da ta faɗi mana maganan nan Malam Sani nan take zaune wajen inda injiniya yake cewa ne dan Allah ki taimaka ki tashi tsaye ki faɗi matan nan su ji kai tsaye daga wurinki, ke ce mai ruwayan su ji, dan kansu ga kaman ni ƙara ma abin nake su ji da kan ta tashi ta gaya masu.
Akwai hadisi a Sahihu Targhib, hadisi na 2504. Umar bin Al-Khattab radiyallahu an ya ce wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ya Rasulallah inni asabtu dhanban azima. Manzon Allah ni na yi zunubi wanda yake mai girma. Fa halli min tauba, shin zan iya tuba Allah ta'ala ya karɓi tuba na? Annabi ya ce haka ne, kana iya yi. Sai ya ce fa hallaka min ummin, shin mamarka tana raye? Sai sahabin ya ce la. Sai manzon Allah sai ke cewa amin khalatika hayyun, kana da umma ya ko kanwar mahaifiya da take raye? Sai sahabin ya ce masa na'am. Sai manzon Allah sai ke cewa fantalik, kaje fabirraha, ka yi ta nagarta zuwa ga ummanka kanwa ko yar mahaifiya. In kai wannan Allah ta'ala zai yafe maka. Wani mutum ya samu Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu, ya ce wa Sayyidina Umar an inni qataltu nafsan. Sayyidina Umar, ni na kashe rai. Sayyidina Umar ya ce wai hak, bonenka, rayuwarka ta yi muni. Sai ce ina so in tuba ta ɓangaren yin wani aiki da Allah subhanahu wata'ala zai yarda da ni. Sai ya ce amin walidaika ahadun hayyun. Tambayi Sayyidina Umar, in kana neman gafara Allah, a cikin iyayenka akwai wanda ke raye?
Uwa ko uba? Sai mutumin ya ce na'am. Sai Sayyidina Umar ya ce ahiya walidatuka, ita ce mamarka? Sai ya ce la, mahaifi ne yake raye. Sai ya ce fabarrahu wa ahsin ilai, ka yi nagarta ka kuma kyautata zuwa gare shi. Mutumin na juyawa sai Sayyidina Umar radiyallahu anhu yake cewa wallazi nafsu Umar biyadihi law kanat ummuhu hayyatan fabarraha wa ahsana ilaiha rajautu alla tata'amahu an-naru abadan. Sayyidina Umar ya ce da mahaifiyarsa tana raye, idan ya je gare ta ya kyautata mata. Wa an Mu'awiyah ibn Jahima radiyallahu anhuma anna Jahima jaa ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam faqala ya Rasulullah وعن معاوية بن جاهمة رضي الله عنهما وعن معاوية بن جاهمة رضي الله عنهما أن جاهمة جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله أردت أن أغزو وقد فقال يا رسول الله أردت أن أغزو وقد جئت أستشيرك. فقال صلى الله عليه وسلم هل لك من أم؟ Mu'awiyah ibn Jahima ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faƙala sai ya ce ya Rasulallah, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aradtu an aghzuwa, ina so na je filin daga tare da kai. Wa qad ji'tu, na zo astashiruk, ina neman shawararka. Faƙala sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah tsira da aminci tabbata a gare shi ya ce hallaka min ummin, shin mahaifiyarka tana raye?
Qala na'am. Yace na'am. Qala sai ya ce falzimha, ka lizimci mahaifiyarka ka zauna tare da ita, fa innal jannata tahta rijlaiha. Fa innal jannata, lalle aljanna, tahta rijlaiha, manzo Allah ya ce yana ƙarƙashin kafafuwar mahaifiyarka ne guda biyu, don haka ba buƙatar ka fita filin daga, ka zauna ka lazimce ta, ka mata hidima. Wa lafzu Tabarani, a cikin lafazin Imam Tabarani ya ce alakal walidan, shin kana da mahaifiya da mahaifiya? Shin kana da mahaifiya da mahaifi? Qultu na'am. Na ce wa manzon Allah ina da su. Kala sai manzon Allah ya ce ilzimhuma, ka lazimci mahaifi da mahaifiya, fa innal jannata, domin aljanna ta hata arjulihima, tana ƙarƙashin ƙafafuwansu ne guda huɗu, biyu kenan. A cikin wani hadisi riwaya na Imam Bukhari rahmatullahi alai, hadisi na 6488, yana cewa aljannatu aqrabu ila ahadikum min shiraki na alihi wan naru kadhalik. Manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi ya ce aljanna tana kusa da mutum fiye da yadda igiyar takalminsa take kusa da shi, amma hatsarin to wuta ma haka take kusa da shi. Malamai suka ce babu wata hanya da take nuna kusancin shiga aljanna kamar mutumin da Allah ta'ala ya ba shi ikon rayuwa da iyayensa ya kyautata musu. Wannan shine kusanci na aljanna gare shi, cewa tana da kusanci fiye da igiyar takalmi.